في النظر والمعنى أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار صنعه،
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريده. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi aƙidanmu dangane da Allah Maɗaukakin Sarki, wadda muka ga cewa akwai dalilai da dama da malamai suke amfani da su domin kafa hujja akan samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda dalili na farko da muka gani dalilul fitra ya gabata, mun ga kashe-kashensa da tafasil da ya shafi fitra. Wadda muka fara magana akan dalilul Thani, wadda shine ad-dalilul imkan. Wadda al-imkan muka ga cewa al-imkan an ba shi fiskoki guda biyu, imma imkanul mahawi ko imkanul wujudi, wadda su ne waɗannan fiskokin da aka yi istidlali da su ta fiskacin imkan. Imma dogaro da imkanul mahawi ko dogaro zuwa ga abun da ake nufi da imkan shine imkanul wujudi. Wadda mun fahimci a taƙaice me ake nufi da imkanul mahawi, sannan ta yaya aka yi istidlali ta hanyar imkanul mahawi domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda mun san imkanul wujudi a taƙaice, wadda a yanzu za mu yi tatsarruki zuwa ga bayanin imkanul wujudi tafsilan da kuma hanyar da za a yi amfani da imkanul wujudi domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda wannan shine za mu fara a yau. Wadda a taƙaice in muna so mu bassata al'amura mu sauƙaƙe su, za mu iya cewa imkanul mahawi, imkanul wujudi shine samuwa. Yanzu ka kalli waɗannan halittun dukansu, samuwa ta kasance ta fiskacin da ba ta da samuwa, ba ta da cin gashin kanta a al'amarinta da kuma a samuwanta. Bi ma'ana, bi ibaratin ukhra, in an ce imkanul wujudi shine mumkin bil imkanul wujudi shine mumkin ya kasance ta fiskacin da halitta ta kasance ta fiskacin da haƙiƙa ta kasance ta fiskacin da ba ta da samuwa ita a ƙashin kankanta, wanda wannan samuwan yana cin gashin kansa ne. Wannan na farko kenan. Sai ya zama kenan mene? Zai zama na cewa samuwa ce da a samuwanta tana dogara ne da wani, sannan a kamalolin da take tattare da shi tana dogara ne da wani. Kenan zai zama na cewa in an ce imkanul wujudi, mumkin bil imkanul wujudi zai zama mujarradin rabt ne, wadda malaman usul suke kira da ma'anar harfi. Wadda muna so mu fito da abun fili, mukan iya tafiya domin mu yi bayani kan wannan al'amari din. Sai mu ce misali, in ka ɗauki wannan jumla ɗin da za mu bayar, mu kalli yadda malaman nahawu suke kallonta. In ka ɗauki jumlan alkitabu fil haƙibati, muna da kalmomi guda uku a nan, muna da alkitab, muna da fi, muna da alhaƙiba. Alkitab littafi, wannan kalima ta alkitab littafi ma'ana ce, kalima ce da ma'ananta yake mai cin gashin kansa. Ta yaya? Ta yadda za mu ga wurin fahimtan ma'anan littafi baka buƙatan wani abun daban a dukkan duniyan nan. In an ce littafi da Hausa, Bahaushe zai fahimci me ake nufi ba tare da yana buƙatan wani abu daga wajen wannan kalman domin ya fahimci wannan haƙiƙan da shi aka yi nuni zuwa gare shi ba. Wannan na farko kenan. Haka nan yayin da aka ce haƙiba, jaka, yayin da aka faɗi kalmar jaka, baka buƙatan wani abu domin fahimtan ma'anan kalman jaka. Kawai abun da kake nufi buƙata shine kasancewa wannan kalman ta jaka an sanya wa wannan haƙiƙan ce ta jaka. Shikenan magana ya ƙare.
To irin wannan nau'i shi ake kira da ma'anar ismi. Ma'anar ismi shine mene kenan? Duba zuwa ga wannan ma'anar ismi shine ma'anan da yake cin gashin kansa, wurin fahimtansa ba a buƙatan wani. Wannan kenan, wannan shi ake kira da ma'anar ismi. A wannan jumla namu za mu ga alkitabu, za mu ga ma'anar ismi ne, saboda mene? Wurin fahimtansa baka buƙatan komai. Alhaqibatu ma'anar ismi ne, saboda wurin fahimtan alhaqiba baka buƙatan komai. Amma inda za mu zo kan tsarafi na tsakiya wadda shine fi, in ka ɗauki kalimar fi zaka ga cewa kalima ce da take da ma'ana, amma ma'ananta baya cin gashin kansa, kamar yadda muka ga sauran suna cin gashin kansu. Ma'anan fi baya cin gashin kansa saboda mene? Yanzu inda za a ce maka fi, menene fi? Shine ciki. Wannan shine ma'anan fi. To amma ba zai taɓa yiwuwa ka fahimci ma'anan ciki ba in ba an jingina cikin da wani abu ba. Ciki, ciki, kana cewa ciki, yanzu in kace ciki kai shiru, ba wanda zai fahimci me kake so ka ce, ba wanda zai fahimci wannan kalima din. Ma'ana yanzu inda za a ce maka da Allah mu je ka nuna min, yanzu inda za a ce alkitab, sai wani ya kama hannun ka ya ce da Allah ban san littafi ba, ina so ka sanar da ni littafi. Menene littafi? Kai tsaye zaka ɗauko wannan ka ce wannan shine littafi. Don haka yanzu wannan yana da ma'ana ma bi iza, zaka ce yanzu ga littafi ne, shikenan magana ya ƙare, ya fahimci littafi. Don haka duk da aka ce littafi, kwakwalwansa zai zo nan, saboda wannan shine ma'anar littafi. Amma da wani zai kama hannunka ya ce da Allah ina so in san ma'anan fi a ƙashin kankanta ba tare da an jingina ta zuwa ga wani abu ba, ban san me ake nufi da fi ba. To wurin fahimtar da shi, wurin isar da shi zuwa ga ma'anan fi, kana buƙatan wani abu wanda shine mene? Sai dai ka ce masa cikin, ai in an ce ciki kalima ce wacce a ƙashin kanta tana da ma'ana, amma ma'ananta baya cin gashin kanta, ma'ananta yana bayyana ne yayin da aka jingina ta da wani abu, wa illa in ba a jingina ta da wani abu ba, ba ta da ma'ana. Ta yadda ga kitab yana da ma'ana, fifa in baka jingina shi da wani abu ba, ba shi da ma'ana. Dan haka sai ya zama yanzu fi a ma'anansa, a fahimtansa, a kaiwa zuwa gare shi yana buƙatan wani abu. Wannan fi da sauransu ire-irensa su ake kira da ma'anar harfi. Fi ma'anar harfi, jayyid. Ma'ana ma'ana ne da baya cin gashin kansa. Kamar misalin fi wurin fahimtar ma'anan fi, za mu ga cewa fi baya cin gashin kansa, bashi da ma'ana a ƙashin kan kansa. Ma'anansa yana tattare da jingina shi da wani ne. In ka ce fil haƙibati, sai ya zama da cewa yanzu ta dalilin albarkacin haƙiba an fahimci ma'anan fi, amma in baka jingina fi zuwa ga komai ba, ba shi da ma'ana. Wannan kenan. Sai mu dawo kan maganan mu da muke so mu yi bayani akai, shine muna da halitta. Waɗannan halittun ana kiransu da mumkin bil imkanul wujudi, bi ma'ana samuwansu samuwa ne wanda baya cin gashin kansa, samuwa ne da yake buƙatan a samuwansu suna buƙatan waninsu. Ta yadda za mu ga in ka zo in mun yi bayanin wajib, abun zai ƙara fitowa fili. In aka ce wajibul wujud, wajibul wujud shine wanda samuwa haƙiƙaninsa shine samuwa, ma'ana samuwa zati ne a gare shi, bi ma'ana wajen samuwansa ba shi buƙatan waninsa, bal shi samamme ne, samuwa zati ne a gare shi, haƙiƙaninsa shine samuwa, haƙiƙaninsa shine kamala. Don haka wurin kamala ba shi da buƙatan waninsa saboda shine kamala. Wannan Allah Maɗaukakin sarki kenan. To amma mumkin fa, mumkin wurin samuwansa da wurin wanzuwansa da wurin kamalat ɗinsa dole yana buƙata daga waninsa, saboda shi ba shi da shi. Shi haƙiƙaninsa shine buƙata, haƙiƙaninsa shine fatara, haƙiƙaninsa shine rashi, wanda shine halitta. Wani zai iya cewa to menene dalili da zai tabbatar mana da cewa halitta mabuƙaciya ce, haƙiƙaninta ma shine buƙata? Shine sai in ce mutum ya koma zuwa ga kansa ya duba a halittansa, shi yake gudanar da al'amuransa, ma'ana shi yake tsaye da al'amuran rayuwansa duka? Za mu ga la. Wa bitali shi yasa za mu ga cewa ya so bai so ba, ya yadda bai yadda ba, sai ya mutu.
Me yasa? Saboda mutuwa da rayuwa wani abu ne da yake fitowa daga me shi. In ya ga dama ya baka rayuwa, in ya ga dama ya karɓi rayuwa. Don haka rayuwanka, samuwanka ya zo ne daga waje. Wa illa shi yasa ma ba zai yi ka kiyaye shi, saboda aslan ba kai ka ba wa kanka ba, bare zama ka iya wanzar da shi. Don haka wanda ya baka rayuwa ranar da ya ga dama zai karɓi kayansa, shikenan zaka koma. Da rashin lafiya ba rashin lafiya, da matsala ba matsala, da haɗari ba haɗari, zaka tafi. To kaga kenan da samuwan mutum daga gare shi ne, shine ya samar da kansa, shikenan sai ya wanzar da kansa. Shi yasa ma saboda ba shi ya samar da kansa ba, shi yasa ba zai iya wanzar da kansa ba. Kowane ne shi dole zai tafi. Wannan kenan. Sannan za mu ga dalili na gaba da zai tabbatar mana da cewa samuwan nan, halittar nan mumkina ce bil imkanul wujudi, bi ma'ana a samuwanta tana buƙatan wani, sannan a wanzuwanta tana buƙatan wani, sannan kuma a kamalat ɗinta tana buƙatan wani. Shi yasa za mu ga mutum baya taɓa iya kiyaye kamalan da suke tattare da shi. Za mu ga cewa za a haifi mutum, yanzu haihuwan mutum har zuwa tsufansa da girmansa, wannan canje-canjen yanayin ba shi yake yi wa kansa ba, kawai yana wayan gari ne ya gan shi a haka. Yanzu da za a tambayi mutum, Allah yaushe ka girma, bai sani ba. Kawai ya san an haife shi yana ƙarami, ko kuma zai iya riskan lokacin da ya fara wayo, iya abun da zai iya riska kenan. Amma gudanar da al'amuransa a wannan lokacin, girmansa da tashinsa da sauransu, ba a hannunsa yake ba. Wadda in ka lura zaka ga wani yana cin abincin irin abincin da kake ci, amma kai ka fi shi girma. Me yasa? Gidanku ɗaya, lalla ka fi shi a shekare, kamar yadda musamman za mu ga wa da ƙani, in aka samu irin wannan za ga la'alla wan ƙanin yana da garin jiki, sai zama da cewa yanzu ya fi ƙanin, ya fi wan a jiki, amma wannan ya fi shi a shekare. Me yasa? Abinci ɗaya suke ci, komai ɗaya suke ci. Da haka kenan gudanar da al'amuranka yana hannun wani ne, wani ne ke gudanar da shi. Sannan baya ga haka, kai ba za ka iya kiyaye kamalanka ba, ta yadda za mu ga samartaka yacce take da daɗi, inda mutum shi yake gudanar da al'amuransa, shine ƙayyumi akan kansa, samuwansa da wanzuwansa da baƙa'insa da kamalat ɗinsa suna tattare da shi ne, da za mu ga cewa mutum sai ya ƙi tsufa, sai ya zauna a matashi ɗan shekara 40 malam, 35 zuwa 40, a haka sai ya zauna, shikenan. Amma bai isa ya kiyaye wannan caccanzuwan yanayin da yake bijiro masa ba, saboda mene? Aslan ba a hannunsa yake ba, ba shi yake kawo wa kansa ba, bare ya hana wa kansa. Haka kaga kenan samuwansa ya dogara ne da wani, sannan kamalansa ya dogara ne da wani. Mutum a ƙashin kan kansa bai isa ya kiyaye kansa daga haɗari ba, bai isa ya kiyaye kansa daga rashin lafiya ba, bai isa ya kiyaye kansa ya ce ba zai yi talauci ba, shi kuɗi zai yi misali. Haka za mu ga waɗannan abubuwan, wasu abubuwa, waɗannan halayen da suke bijiro mutum, akwai halayen da ba yadda ka iya da su, haka za su zo su same ka har inda kake, a yadda kake. Su suke da saiɗara a kanka, wanda ya sanya su a kanka, baka da ikon ka ture su. Yasa za mu ga sifofinka baka isa ka kiyaye ka canza su ba. Sifofinka nan dai na daga haihuwa, wannan caccanzawan, haka wannan yanayoyin za su yi ta bijiro ma yana nan. Sifofinka haka nan za su wanzu suna nan, ba hannunka suke ba, bare ya zama da cewa ya zama kana da iko a kansu. Haka kaga kenan mumkin bil imkanul wujudi shi haƙiƙaninsa shine buƙata. Ta yaya za mu ga cewa in ka dubi halitta mutum da sauran halittu, za mu ga kowannensu yana da ɓangarori. Ma ɓangare yana da ɓangarori na hankali, yana da ɓangarori na zahiri. Yanzu mutum yana da hannu, haka dole yana buƙatan hannun nan nasa. Kaga kenan shi mabuƙaci ne tun haihuwansa har mutuwansa. In muna so mu taƙaice duka sai mu ce yana buƙatan gangan jikinsa. Wannan buƙata ce wadda inda haƙiƙaninsa shine samuwa, inda haƙiƙaninsa shine kamala, zai zama na cewa wadatacce ne kuma ba shi da buƙatan wani abu wanda ba shi ba. Da haka kaga aka ce hannunka, ƙafanka, jikinka, kai ɗin fa, kai wata haƙiƙa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kansa sani. Sai kuma Ɓangaren da aka ba wa ɗan adam dama ya sani, aka yassare masa sani. Shi yasa wasu malamai suke bayanin cewa wanda ya san Allah maɗaukakin sarki, a ta lisanin ruwayoyi ne, wanda ya san Allah, wanda ya san kansa ya san Allah maɗaukakin sarki. Saboda mene? Saboda za mu ga cewa duk wanda ya san kansa ya fahimci cewa hakikaninsa fa shine buƙata. Wabittali yanzu ya san cewa kuma bukatan nan dole tana komawa ne zuwa ga mawadaci, tana komawa ne zuwa ga samuwa ta hakika, zai zama na cewa yanzu ya san samuwa ta hakika. Wannan kenan. Dan haka yanzu kenan zuwa nan za mu fahimci cewa mumkin bil imkanul wujudi hakikaninsa shine buƙata. To yanzu muka dawo muka kalli wannan halitta din gaba ɗayanta, za mu ga cewa halitta in ka fito waje ka duba ta, wannan halittan da muke da su duka, in ma ya zama na cewa mumkina ce ko kuma wajiba ce. Ma'ana wannan halittan in ma mumkina ce ko wajiba ce. In mumkina ce, jayyid jiddan. Dan haka in aka cewa abu mumkin, bi ma'ana hakikaninsa shine buƙata. Dan haka kenan yana bukatan samuwansa, yana bukatan wani, sannan kuma wanzuwansa yana bukatan wani, sannan kuma gudanar da al'amuransa yana buƙatan wani, kamalansa yana buƙatan wani, duk suna zuwa ne daga wani. Kaga kenan haƙiƙaninsa shine buƙata. In kuma aka ce wannan samuwa ɗin wajibul wujud ne fa, wajibul wujud wadatacce ne, haƙiƙaninsa shine samuwa, haƙiƙaninsa shine kamala, haƙiƙaninsa, to wannan za mu ga cewa bashi da buƙatan. To samuwa ta farko wacce ita ce mumkin, wacce wanda su ne waɗannan halittun da muke gani. Kaga in muka kai zuwa ga wajib shikenan magana ya ƙare. In muka duba wannan halittar muka ga cewa mumkin ce bil imkanul wujudi, to magana ya ƙare. Dan haka yanzu wannan kasancewanta mumkina bil imkanul wujudi, haƙiƙaninta shine buƙata, haƙiƙaninta shine fatara da talauci da buƙata daga wani. Dan haka kenan samuwan wannan halitta ɗin da fitaran wannan halitta ɗin wadda ɗan adam kenan da sauran halittu, za a riski haƙiƙanin Allah maɗaukakin sarki. Saboda mene? Wannan haƙiƙaninsa shine samuwa da buƙatuwa. To kuma samuwa da buƙatuwan nan dolen dole yana komawa ne zuwa ga mabuƙaci ɗin, wanda samuwan tun daga shi nan ya samu jayyid. Daga ina wannan samuwan ta zo? Ta zo ne daga mawadaci, ta zo ne daga wanda yake da samuwa ɗin na haƙiƙa, da kuma wanda yake shine kamala ta haƙiƙa, Allah maɗaukakin sarki kenan. Da haka zuwa nan shi yasa wasu daga cikin manya-manyan malamai irin su al-Muhaqqiq as-Sabzawari sharhin manzuma yayi ishara, yana cikin waɗanda suka yi amfani da wannan istidlali din, ma'ana wannan hanya din ta al-imkanul wujudi. Haka nan Sheikhul Mashayikh Ash-Shah Abadi yana cikin malaman da suka yi amfani da wannan hanya din ta al-imkanul wujudi domin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki. Kenan in muna so mu taƙaice zuwa nan, sai mu ce halitta samuwa ɗin nan in ka kalle ta in ma wajiba ce ko mumkina ce. Saboda wannan shine ɗabi'an halitta. In ma ya zama wajib ne, bi ma'ana yana matakin ƙarshe na kamala, na samuwa, a komai yana matakin ƙarshe ne ta yadda bai da buƙata daga waninsa. Ko kuma ya zama mumkin ne, la, hakikaninsa shine buƙata zuwa ga waninsa. Na farko wadda mu kenan zai nuna maka cewa daga ganin na farko, daga riskan na farko, zaka riski cewa hakika akwai na biyu, wadda samuwan wannan da ba dan wancan ba ba zai yiwu ba, wanzuwan wannan ba dan wancan ba ba zai yiwu ba, sannan kuma kamalolin da wannan yake ɗauke da shi ba dan wancan mai ifadan daga gare shi ba da ba zai same shi ba shi wannan. Haka kaga kenan wannan zai tabbatar mana da cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai. Don haka yanzu kenan mun sallami dalili na biyu wadda shine dalilul imkan. Imma bil imkanul mahawi bi ma'ana salbu daruratayn, duba zuwa ga mahiyya kenan, a ce mahiyya mutasawiyatun nisba ne bainal wujudi wal adam. To wanda yake mutasawin nisba bainal wujudi wal adam, in ka kalle shi zaka ga fito da shi zuwa ga wujudi ko kai shi zuwa ga adami yana buƙatan sanadi da sababi. To wane ne sanadin da ya fito da halitta daga mumkin zuwa ga wujud? Za mu ga cewa dole akwai wanda zai fito da shi. To wannan da ya fito da halitta daga imkan zuwa wujud, daga zai yiwu zuwa ga yiwuwa, wannan shine Allah madaukakin sarki. Wanda ba dan Allah ya fito da shi ba, da zai zama na cewa kenan an tarjihi ne bila murajjih, kamar yadda suke cewa. Halitta tana tsakiya, mumkina ce, za ta yiwu. To tabbatar da yiwuwan fa ya zo daga babu ba zai yiwu ba. Don haka zai zama na cewa akwai wanda ya fito da shi daga yiwuwa zuwa ga haƙaƙuwa. To wannan shine Allah maɗaukakin sarki.
Bil imkanul mahawi. Bil imkanul wujudi kuma la, mun kalli wujud ne bima huwa wujud bina'an ala asalatil wujud. Sannan sai muka ga cewa to ita samuwa ɗin nan in mun kalle ta, in ma samuwa wajibi ko samuwan mumkin, samuwan wajibi ko samuwan mumkin. In ka kalli samuwan mumkin zaka ga hakikanin wajibi da hakikanin mumkin suna da bambanci. Hakikanin wajibi shine kololuwan samuwa da kamala ta yadda bashi da bukatan waninsa. Wannan kwa hakikaninsa shine buƙata. Dan haka yanzu tunda wannan hakikaninsa shine buƙata, dole tunda gashi nan ya samu samuwansa, dole yana bukatan wanda ya samar da shi. Samuwansa da wanzuwansa da kuma kamalolinsa dole yana buƙata daga waninsa, saboda shi hakikaninsa shine buƙata. Dan haka bashi abun da yake da buƙata, samar masa da abubuwan da yake da buƙata na numfashi, wannan numfashi na hankali, wanda ina hankalin yake, ina hannun mai shi, da sauransu da sauransu. Don haka waɗannan abubuwan duk da aka tara mana su, aka haɗa mana su, ya zo ne daga wajenmu, ba namu ba ne, ba daga gare mu yake ba. Jayyid jiddan. Wannan kenan. Don haka yanzu mun sallami, don haka kenan zai zama na cewa kallon mumkin, riskan mumkin zai kai ka zuwa ga samuwan wajib, wanda shine hakikanin wadatuwa. Wannan mun kammala da burhani na biyu, sai kuma mu tafi zuwa ga burhani na uku da malamai, bi ma'ana dalili na uku da malamai suke amfani da shi domin kafa hujja akan samuwan Allah madaukakin sarki, wadda dalili na uku suna amfani da dalilin ma'luliyya. Dalilin ma'luliyya dalili ne da yake cewa wannan halitta ɗin gaba ɗayanta ma'lula ce. Mu yi bayani akan me ake nufi da illa, me ake nufi da ma'luli. In aka ce, wadda muna da malamai suna bayanin kashe-kashen illa. Kana da illa ta haƙiƙa, wadda kana da kuma illa wacce ita ce illa mu'idda. Ma'ana muna so mu bassata abun sai mu ce illa in ma ta kasance illa ce ta haƙiƙa, ko kuma illa ce da kawai tana harhaɗa wani abu da wani abu ne sai wani abu ya samu. Akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu. Yanzu kamar misali mai ƙera mota, mai ƙera jirgin sama, mai ƙera abubuwan da muke ƙerawa yanzu, mai ƙera magani, ba ya ƙirƙira ba ne, saboda mene? Ya gano ne. Saboda yayin da mutum ya ɗauki abu kaza da abu kaza ya haɗa, sai ya zama da cewa wannan yana maganin ciwon kai. Yanzu wannan da yake maganin ciwon kai, an gwada a wannan, an gwada a wancan, an gwada a wancan, an gwada a wancan, an gwada a mutum 200,000 misali, sai aka ga yana maganin ciwon kai. Sai aka ce to wannan abu yana maganin ciwon kai. Shi wannan shi ya ƙirƙiro maganin ciwon kai? La, shi ya gano maganin ciwon kai. Saboda mene? Muƙaddara ya haɗa abubuwa guda biyar wanda su ne suka ba da maganin ciwon kai. Abu na farko ya same shi ne a nan, ma'ana ba shi ya ƙirƙire shi ba, ba shi ya samar da shi ba, akwai shi dama. Abu na biyu akwai shi, abu na uku har zuwa na biyar, duka waɗannan abubuwan guda biyar akwai su. Misali sai mu ga kamar magungunan da ake haɗawa na gargajiya, haɗa ganyen kaza da ganyen kaza da sassaƙen kaza sai ya yi maganin kaza. Yanzu wannan ba shi ya ƙirƙiri magani ba, la, ya gano cewa ne in an haɗa abu kaza wanda ba shi ya ƙirƙire shi ba, ya same shi ne a wannan samuwa ɗin da abu kaza da abu kaza wanda duk ba shi ya samar da su ba, a same suke, samammu ne, Allah maɗaukakin sarki ya samar da su, ko wanda ya yi halitta ya samar da su. To sai mu ce waɗannan abubuwan ba, tunda ba shi ya ƙirƙire su ba, to ba shine illa ta hakika ba, shine mai samarwa na hakika ga wannan abun ba. La, shi ya gano cewa ne wannan abu da wannan abu, waɗannan abubuwan biyar, ashe in an haɗa su za su yi maganin ciwon kai misali. Haka wannan shi ake kira da illa mu'idda, wanda illa ce da take haɗawa. Kamar yanzu misali mutum ya haifi ɗa, ba shi ne mahaliccin ɗa ba kamar yadda muka sani. Wata hanya ce ta ɗabi'a da ake bi domin samar da ɗa, ya bi ya samu ɗa. Don haka kenan halittan ɗan nan, kula da ɗan nan, samar da ɗan nan ba daga gare shi yake ba. Bal kawai shi abun da aka bashi shine kamar mai haɗa magani ne, a haɗa abu kaza da abu kaza da abu kaza za a samu magani. Haka ne shi ma ga hanyar, an bi hanya kaza da hanyar kaza da hanyar kaza, an kiyaye kaza, za a samu da shikenan magana kare. Shine abun da yi. To muna da kuma illa ta haƙiƙa, wacce wannan lil fa'ida muka yi bayani akai. Muna da kuma, to yanzu kenan za mu ce muna da kuma ma'aluli.
Ma'ana abun da aka samar ɗin, muna da illa, muna da ma'luli. Yanzu yayin da shi wannan mai samar da maganin bina gini akan illa mu'idda kenan, zamu ga cewa zamu ga wannan da ya samar da maganin shine sanadi, shine illa na wannan magani ɗin. Wannan maganin fa shine ma'luli, bi ma'ana ba dan wannan wanda ya samar da maganin ya samar ba da shi wannan maganin bai samu ba. Ina fatan ya zama mun fahimta. Haka kenan muna da illa, muna da ma'luli. Duk da cewa mun bambance tsakanin illa, nau'o'in illa, wadda magana ce mai tsawo ba za mu shiga ciki mu tsawaita ba. To yanzu mun fahimci cewa muna da illa, muna da ma'luli, sai mu ce halittan nan gaba ɗayanta ma'lula ce. Ma'ana wani ne ya samar da ita. Sannan duk wani abun da babu shi sai aka samar da shi, dole akwai buƙatan ya zama na cewa akwai wanda ya samar da shi din. Wannan ka'ida ce ta hankali ta zaunanniya. Saboda mene? Saboda yayin da babu wannan maganin ba a ƙirƙiri wannan maganin ba, sai aka zo aka ƙirƙiri magani, da ba paracetamol, ana amfani ne da ganyayyaki, sai aka samar da paracetamol. Ko in dai ba mahaukaci ba ya san cewa wannan paracetamol din samar da shi akai. Kaga kenan wannan haƙiƙa ɗin tabbatacciya ce a hankali cewa duk wani abun da babu shi sannan sai aka samar da shi, to akwai dole akwai wanda ya samar da shi. To wannan halitta ɗin ma'lula ce, babu ita sannan aka samar da ita. Haka tun da gashi nan ba ma shakkan cewa gashi nan duk samammu ne mu, kuma mun san cewa akwai lokacin da babu mu sai aka samar da mu, dole akwai wanda ya samar da mu. To wani zai iya cewa to menene dalili? Da ɗan dalili ce, menene dalili akan cewa mu ma'lulai ne? Ana wani zai cewa to ai mu ba ma'lulai bane, mu illa ne, la'alla zai. Sai mu ce dalili akan cewa mu ma'lulai ne ba illa ba shine za mu ga cewa ma'ana wannan muna in za mu yi ta'abiri da ta'abirin manatika, za mu iya cewa muna da sughra, muna da kubra. Sughran mu ita ce mene? Ita ce waɗannan halittan ma'lulai ne, ma'ana halitta gaba ɗaya ma'lula ce. Kubran mu ita ce kowane ma'luli yana buƙatan illa, ma'ana sai ya zama na cewa natijar mu shine wannan ma'lulin na buƙatan illa. Ana wannan duniyan halittan kenan tana buƙatan illa. Wani zai iya cewa tambaya, menene bayani, menene dalili akan sughra cewa mu ma'lulai ne? Sai mu ce dalili na farko da zai tabbatar ma da cewa mu ma'lulai ne shine yayin da ka dawo ka dube mu zaka ga cewa mun yi bayani a baya, ɗaya daga cikin furud ɗin nan guda huɗu da muka bayyana, in ma mutum ya samar da kansa ko kuma la wani ne wata halitta ce ta samar da sauran halittu, ko kuma la halittan nan ba wanda ya samar, daga babu ta zo, ko kuma la akwai wani wajibul wujud wanda ya samar da ita. Mun yi bayani a baya cewa waɗannan ukun duk ɓatattu ne, saboda ba yadda za a yi wanda ba shi da abu ya bayar. Haka wanda ba shi da samuwa ba yadda za a iya ba da samuwa, bare kuma babu min babil aula cewa babu ba ta da abu bare ya zama na cewa ta ba da abu. Haka sai zama na cewa yanzu shi in dai abu ma'aluli ne, to tunda mu mun san cewa ba mu samar da kanmu ba zai, sannan wani mumkin ba zai yi ya samar da mu ba, saboda mene? Kasancewa shi ma yana buƙatan samuwa. Tunda mumkin mun san cewa a tsakiya yake, shi ba samamme bane, shi ba wanda ba samamme bane, zai iya yiwuwa ya samu, ba mumtani'i bane kenan, zai iya yiwuwa ya samu, zai iya yiwuwa kuma ba zai samu ba. Waye ya samar da shi? Da haka fita daga nan zuwa nan dole na buƙatan illa wanda zai zama da cewa ya fitar da shi daga nan zuwa nan, daga matakin tsakiya zuwa ga wujudi. To kaga kenan mu ma'alulai ne. Kuma mun dawo zuwa ga kanmu zamu ga cewa ba mu da sifofin wajibul wujud wanda shine illa. Saboda mene? Wanda ya zama wajibul wujud zai zama yana matakin ƙarshe ne na samuwa da kamala, wanda na ƙasa baya bijiro masa, sannan rashi baya bijiro masa, saboda shine hakikanin samuwa da hakikanin kamala. To tunda muka dubi kanmu muka ga ba mu tattare da waɗannan sifofin na wajibul wujud, dan haka dole mu mumkinul wujud ne kenan, mu ma'lulai ne. Wannan kenan. Sannan baya ga haka wani zai iya cewa to shi kuma Kasancewan kowane ma'aluli yana buƙatan illa fa menene dalilinsa? Shine sai mu ce in ka ce wannan ma'aluli ne, bi ma'ana ma'anansa shine mene kenan? Mabuƙaci ne. To kenan mabuƙaci ne a ina? A samuwansa da kuma wanzuwansa da kamalolinsa. To yanzu kuma kana so ka kaddara cewa shi ba mabuƙaci ba ne? Wannan zai yiwu? Ya zama khuluf kenan. Ma'ana ka san abu cewa mabuƙaci ne, yanzu kuma kana nema ka mai da shi ba mabuƙaci ba. To ai bayan ya tabbata cewa mabuƙaci ne, magana ya ƙare. Saboda hakikaninsa shine buƙata, hakikaninsa wani samuwansa ya zo ne daga waninsa. Da haka samuwansa tun da dai babu shi ya zama akwai shi, dole yana da buƙatan illa. Wannan kenan. Da haka duk wani ma'aluli yana buƙatan illa. Na fatan ya zama wannan ya fito. Wannan kenan. To yayin da muka fahimci wannan cewa waɗannan halittu gaba ɗaya ma'alulai ne, duk wani ma'aluli yana buƙatan illa, to sai mu tafi zuwa ga natija. Kenan wannan halittar tana buƙatan illa. To tun da dai muna ba ma shakkan cewa wannan halittar samammiya ce, ta samu, don haka kenan tana buƙatan illan da ya samar da ita. To wannan illan shine Allah madaukakin sarki. Saboda ba zai yiwu a samu ma'aluli ba tare da illa ba. Kamar misali mutum ne ya zo ya ajiye takarda ko littafi a wuri, sai ya zo ya samu littafin nan ya ƙone. Zai tambaya wa ya kawo wuta nan? Saboda mene? Ya san cewa wuta ita ce illan ƙonewar littafi. In kenan hankali ya san cewa ya riski cewa ba dan an zo da wuta nan ba da wannan littafin bai ƙone ba. To me yasa? Saboda hankali ya riga ya hukunta cewa duk wani ma'aluli yana buƙatan illa. Ba zai yiwu a samu ma'aluli ba tare da illa ba, saboda in ba haka ba ta yaya za a yi littafi ya ƙone ba tare da wuta ba? Don haka daga nan za mu fahimci cewa alal haƙiƙa mu ma'alulai ne, saboda ba mu da sifofin mumkin, ba mu da sifofin wajib, mu mumkin ne, mumkin ma'aluli ne. Zai tunda mu ma'alulai ne muna buƙatan illa. To wane ne illan? Shine Allah madaukakin sarki, shine wanda ya samar da mu. To tunda gashi nan mun samu, babu shakka akan samuwan mu, kaga kenan babu shakka akan samuwan wanda ya samar da mu. Ina fatan ya zama mun tafi kai tsaye. In muna so mu dunkule a taƙaice sai mu ci mu samammu ne, baka shakka. Shin akwai wanda yake shakka akan samuwansa? Jayyid, ba ma shakka akan samuwan mu. To samuwa kuma in ka ga samuwan wani abu wanda babu shi sannan ya zama na cewa ya samu, akwai wanda ya samar da shi. To tunda mu ma'alulai ne, samuwanmu yana buƙatan illa. To tunda mun samu, ma'ana gashi nan mun samu, ba ma shakka akan samuwanmu, to dole wanda ya samar da mu samamme ne, saboda ba dan samuwan wanda ya samar da mu ba mu da ba mu samu ba, saboda muna buƙatan samuwa ne daga gare shi, shine zai ba mu samuwa, tunda mu ba mu da shi zai ba mu samuwa. To yayin da ya zama na cewa mun samu, wannan dalili ne da cewa wanda ya samar da mu samamme ne, saboda mun gani a baya cewa ba zai yi mu samu daga babu ba. Haka dole ya zama daga da illa da sanadi, kamar yadda littafi ba zai yi ya ƙone ba ba wuta ba wani abun da zai ƙona shi ba, dole ba zai yiwu mu samu ba tare da illa ba. Kaga kenan samuwan mu dalili ne akan samuwan illan mu, tunda ba wanda yake shakka akan samuwan mu. Wannan shine dalili na biyu, ko in ce na uku da malamai suke dogaro da shi. Kenan mun ga dalilul fitra, mun ga dalilul imkan, yanzu mun ga dalilul ma'luliyya. Burhanul ma'luliyya burhani ne da malamai suke kafa hujja da shi kan kasancewan halitta in ma illa ne ko ma'luli. Duk inda ka ga ma'luli yana buƙatan illa, mu kuma ma'lulai ne, don haka dole muna buƙatan illa kafin mu samu. To kuma gashi mun samu, kaga kenan dole akwai illan mu samammiya ce, wacce ita ce Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Yanzu a wannan muhalli din mun kammala da dalili na uku, sai mu tafi dalili na huɗu. Dalili na huɗu, labudda ba laifi muƙaddamar da muƙaddima kafin shiga dalili na huɗu, wadda dalili na huɗu shine dalilul wujub, ko kuma ka ce dalilin zarura wal wujub. Me ake nufi da dalilin zarura wal wujub? Wadda kafin mu shiga muna iya ishara zuwa ga ahammiyan wannan dalilin akan sauran dalilai. Malamai suna bayanin cewa dalilin da za mu shige shi yanzu na huɗu, wadda shine dalilin zarura wal wujub, Dalili ne yana cikin mafiya girma, yana cikin manya-manyan dalilai da ake kafa hujja da su akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda shi yasa za mu ga irin malamai irin waɗannan, kamar misalin za mu ga Alfarabi, sanannen malami ne, wazaninsa kuma ilmi bayyananne ne. Sadrul Muta'allihin sanannen malami ne mai makarantar Hikmatul Muta'aliya kenan, wanda ya zama mutawassiti bainal ishraqi wal masha, sanannen malami ne, wazaninsa wadih. Waɗannan. Sannan in ka tafi zaka ga cewa kana da Khawaja Nasiruddin Tusi, kana da Muhaqqiq Tusi, kana da wane? Kana da Shahidul Mutahhari. Wannan ka juz'i ne daga cikin waɗanda muka iya ambata, suna da yawa malaman da suka yi ishara zuwa ga ahammiyan wannan mas'ala ɗin, wadda in mutum ya koma littattafansu, ta'liq akan Nihayatul Hikma da kuma abin da ya shafi sharhin manzuma da kuma abin da ya shafi littafin Shahidul Mutahhari na falsafa, mutum zai ga wannan hakika ɗin. Wanda zai ga suna bayanin cewa wannan burhani ɗin yana cikin manyan barahin ɗin da ake amfani da su domin kafa hujja akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wannan burhanin da za mu bayyana a yanzu, tabbatuwansa ba shi da buƙatan fi rutbatin sabiqa ka yi ibtalin dauruwar tasalsul. Ma'ana tunda ba za mu ga daga cikin dalilan da muka yi amfani da su, dalilai akwai dalilan da suke buƙatan kafin tabbatuwansu dole ka yi ibtalin daur da tasalsul, daga baya sai zama da cewa sun tabbata. Amma yayin da muka zo muka samu wani dalili wanda shi a tabbatuwansa ba shi da buƙatan ibtalin dauruwar tasalsul, yana da miza wannan dalilin akan sauran dalilai. Shi yasa suka sanya shi a cikin manya-manyan dalilan da ake amfani da shi domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Wanda dalilin al-wujub, ad-darura wal wujub, dalili ne da ke cewa kamar haka. Ya jama'a, duk cikinmu ba wanda yake shakka akan samuwan halittu. Samammu ne mu, jayyid, sai mu ce. Shi kuma abun da yake samamme matuƙar bai zama wajibi ba, to ba zai samu ba. Me ake nufi da wajibi a nan? Misali akan haka. Inda zai zama da cewa yanzu akwai wani abun da zai faru. Wannan abun da zai faru, faruwansa yana da sharaɗi. Kamar misali, mutum ya zama da cewa ya kammala makaranta, ma'ana yana da shaidan makaranta, ya kammala makaranta, ko a ce ya yi karatu. Yin karatun mutum yana da sharuɗa. Dole ne ya zama shi wannan mutumin yana raye. Na biyu, dole ne ya zama da cewa akwai malami. Dole ne ya zama da cewa akwai ilimin da za a karantar ɗin. Sannan dole ne ya zama malamin da ɗalibin sun haɗu. To sai zama da cewa an samu ilimi. Wa illa inda za a rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ilimi ba zai samu ba. Don haka ba zai yi mutum ya zama da cewa ya yi karatu ba. Kenan in sharuɗan tabbatuwa da haƙaƙuwan abu ba su cika ba, ba zai samu ba. Kamar yadda za mu ga yayin da aka ce mutum an haife shi ya koma, ma'ana ana haihuwan sai rasu. Yanzu akwai mai hankalin da zai zo ya ce kai wani ya yi karatu? Za a tsaya ce wannan ya kamata a kai shi asibiti a duba lafiyansa. Mutumin da aka haife shi, yaron da aka haife shi yana zuwa ya koma, don haka dole ya zama yana raye wanda zaka ce ya yi karatu. Sannan sai ya zama na cewa mutum bai je ko ina ba, ba kuma annabi ba ne ba ka ce ana masa wahayi. La, normal ne mutum bai je ko ina ba, sannan kuma yana zaune a gida. Zai sai ya zama na cewa mene kuma an ce kai wane babban malami. Kaga zai zama na cewa dama masu magana suna cewa malamin da bashi da malami to shi dan ne malamin sa. Jayyid. To gini akan wannan, kaga kenan ba zai yiwu abu ya haƙƙaƙa ya tabbata ba tare da sharuɗansa sun tabbata ba. To in sharuɗan abu suka tabbata kuma ba dole ne abun ya tabbata. Jayyid.
To sai mu dawo kan maganar mu. Ba ma shakka akan samuwan halitta. Halittu samammu ne, ga mu nan ba wanda yake shakka akan samuwan mu. Jai. To gini akan wannan sai mu ce, tunda ba ka shakka akan samuwan halittu, to ai duk abun da yake samamme matuƙar samuwansa bai zama dole ba, ba zai samu ba. Bi ma'ana matuƙar sharuɗan samuwansa ba su cika ba, ba zai samu ba. Tambayan mu a nan shine, maganan mu a nan shine, abun da muke so mu bayyana a nan shine. To yayin da abu ya samu, kaga kenan kafin samuwansa sai da ya zama dole kafin ya samu. Ta yaya ya zama dole? Ta hanyar tabbatuwan sharuɗan wannan abun. Saboda da sharuɗansa ba su cika ba, ba su tabbatu ba, ta ina zai samu? Ba zai iya samu ba. Kaman wanda zai ce zai ƙona littafi ne ko takarda ba tare da wuta ba, ba tare da wani abun da zai samar da wannan zafin da zai kai ƙarfin da zai ƙona abu ba. Zai yiwu ba. Ba wani chemical kuma, ba a zuba komai ba, kawai littafi ya ƙone. Wani da ba zai yiwu. Saboda mene? Sharuɗan ba su cika ba. Abunda sharuɗan tabbatuwansa ba su cika ba, ba zai tabbata ba. In kuma sharuɗan suka cika, to dole ya tabbata. Sai mu ce kenan kafin samuwan halitta akwai lokacin da samuwanta, sai da samuwanta ya zama wajibi kafin ta samu. Bi ma'ana sai da sharuɗan samuwanta suka cika kafin ta samu. Wane ne ya cika sharuɗan samu? Da haka za mu ga kenan a nan wannan dalilin zai tabbatar maka da cewa Allah Maɗaukakin sarki samamme ne. Bi ma'ana wanda ya samar da wannan halittan ya kai ta marhalan wajibcin samuwa har ta samu, shine dole akwai buƙatan wannan, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki. Saboda da sharuɗa ba su cika ba, bi ma'ana bai zama dole ta samu ba, da ba za ta samu ba. Yadda za mu ga ɗabi'an mu a rayuwar mu na yau da kullum muna amfani da misali akan haka shine da mutum zai zama na cewa ya ɗauki bokitin ruwa ya ajiye a ƙarƙashin famfo. Yayin da ka ajiye bokitin ruwa a ƙarƙashin famfo, ruwa yana zuba, ya kusa cika, sai wani uzuri ya bijiro maka, wadda abun da ya rage ya cika wannan bokitin shine bai wuce minti 1 ba ko sakan 30 ya rage ya cika, sai ka bar wurin, ka je ka zauna a gida misali, sai ka manta ma da cewa ka ajiye ruwa a ƙarƙashin famfo, ka ajiye bokiti a ƙarƙashin famfo, ruwa na zuba. Sai daga baya sai ka tuna, sai ka kira ka tambaya, yaya labarin ka manta ka bar ruwa yana zuba, ka sa bokiti, ka manta wani abu ya shiga daga gida, sai aka ce maka ai ruwan nan bai cika, bokitin nan bai cika ba, ruwan nan bai cika bokitin ba, bokitin bai cika ba. Zaka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa? Saboda yanzu ka riga ka san cewa abu matuƙar bai zama wajibi ba, ba zai samu ba. Wannan ka'ida ɗin. To a wannan muhalli ɗin ka san cewa me yasa ka ce ba zai taɓa yiwuwa ba? Saboda ka san cewa dukkan sharuɗan da zai sa bokitin nan ya cika da ruwa tun tsawon lokaci sun riga sun cika, don haka dole ya zama ya cika zuwa yanzu. Ba za ka taɓa yadda a ce maka minti 30 da ajiye bokiti a ƙarƙashin famfo saura kaɗan ya cika ka bari minti 1, kai minti 30 ka manta ka bar ruwa na zuba, kuma a zo a ce ma bai cika ba. Ba za ka taɓa gamsuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda mene? Ka san cewa abu matuƙar sharuɗansa sun riga sun haƙƙaƙa dole ya tabbata. To kuma sharuɗan su ne mene? Bokitin nan na farko ba zuba yake yi ba, baya yoyo. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ka sa bokitin na ƙarƙashin famfon a seti yana zuba. Sharaɗi na biyu. Sannan ruwan nan ba a kashe wannan famfo ɗin ba. Sharaɗi na uku. Dole ba wata makawa duka waɗannan sharuɗa sun cika, ruwa na zuba, famfo lafiyansa ƙalau ba a kashe shi ba, bokiti lafiyansa ƙalau yana tare ruwa baya zuba ruwa, dole zuwa yanzu ya zama famfon nan, bokitin nan ya daɗe da cika yana mata zuba. Saboda mene? Sharuɗansa sun riga sun cika. Tunda ko sharuɗa suka cika dole ya samu, dole ya haƙƙaƙa. Ba wanda zai gamsar da kai cewa bokitin nan bai cika ba, ka yadda. Kaga kenan gini akan wannan sai mu ce bokitin nan da kasa sharuɗan cikansa sun tabbata, da haka dole ya cika. Kaga kenan wannan ka'ida ce ta hankali cewa in dai sharuɗan abu suka cika dole ya haƙƙaƙa. To sai mu dawo kan maganan halitta. Yanzu halitta kafin ta samu, ai tana buƙatan ita ma ya zama da cewa sharuɗan samuwanta sun haƙƙaƙa, ta yadda zai zama da cewa mene, an toshe dukkan ƙofofin rashi, An buɗe dukkan ƙofofin samuwanta. Ma'ana ta tashi daga mumkin ta koma marhalan wujub, amma za ta zama wujub ne, wajiba ce bil ghair. Ma'ana saboda Allah madaukakin sarki ko wanda zai halicci halitta dole sai ya cika sharuɗan samuwan halitta da tsarin da aka tsara domin halitta ta samu, sai zama da cewa ta samu. Da sharuɗan samuwan halitta ba su cika ba, da ba zai yi ta samu ba. To tunda ko ta samu, kaga kenan akwai wanda ya sa hannu wurin cika sharuɗan samuwan halitta har ya zama na cewa ta samu. To kaga rashin hankali ne bayan kaga ta samu kuma ka ce ba wanda ya samar da ita. Saboda mene? Saboda ba zai taɓa yiwa ta samu ba inda ba wanda ya samar da ita, saboda ita ba ta da samuwa. Wa bittali wa bil hasali ma za mu ga cewa tana tsakiya ne, mumkina ce, ba ta shiga samuwa ba, bata shiga rashi ba. To tunda kaga ta shiga samuwa, yanzu samammiya ce, to akwai wanda ya rufe ƙofofin rashi, ya cika dukkan sharuɗan da zai sanya halitta ta samu har ya zama na cewa ta samu. To kaga ba hankali ka ce wancan wanda ya cika sharuɗan da zai sa halitta ta samu har ta samu, ga halittan kuma ka ce shi babu shi, ba zai yiwu ba. Don haka sai mu ce a taƙaice, duk wani abu matuƙar bai wajaba ba to ba zai samu ba. To tun da ko halitta marhalan ta wuce marhalan da ta zama, sai da ta zama wajibi aka cika sharuɗanta kenan kafin ta samu, to kaga kenan yanzu wanda ya samar da shi ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya cika wannan sharuɗan ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya rufe ƙofofin rashi ga halitta har ya mai da ita ɓangaren samuwa ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya cire halitta daga tsakiya zuwa ga samuwa ba zai iya zama babu shi ba. Haka dole ne hankali ya hukunta cewa dole akwai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda mene? Wannan da ya samar da halitta ɗin shi muke kira da Allah, shi muke bautawa. Da haka wannan shine Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka dogaro da wannan dalilin da ma sauran dalilan da muka ambata a baya, na farko dalilul fitra, na biyu dalilul imkan da dukkan ɓangarorinsa, sannan dalilul ma'luliyya na uku kenan, sannan na huɗu muka ga dalilul zarura wal wujub, wanda shine dalili na huɗu. Duka waɗannan dalilan suna kai mu ne zuwa ga abu ɗaya, shine tabbas a hankalce ba yadda za a yi a ce babu Allah Maɗaukakin sarki, bal hankali yana hukunta dole ya zama akwai Allah Maɗaukakin sarki, duba zuwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki da sauran tafasil ɗin da suka gabata na bayani akan dalilan da za su tabbatar mana da Allah Maɗaukakin sarki, tun daga dalili na farko fitra har zuwa dalilin zarura wal wujub. Haka wannan shine a taƙaice bayani akan waɗannan dalilai ɗin, wanda akwai wasu dalilai wanda insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu kawo sauran dalilan da suka rage in Allah ya sa mun kammala a wannan, ko kuma mun ga a takaitu da iya abun da aka ambata, shikenan sai mu tafi mabhasi na gaba. Amma ba laifi yanzu ya zama na cewa mun ɗan yi amfani da lokacin da ya rage ko da kaɗan ne mu ɗan karanta abun da ya sawwaka daga shi ibaran musannif, wadda musannif yake cewa aqidatuna fillahi ta'ala, aqidan mu dangane da Allah madaukakin sarki, wadda muka tabbatar cewa akwai shi dogaro da waɗannan dalilan guda huɗu, sai yake cewa na'taqidu anna Allah ta'ala wahidun, muna i'tiqadin cewa Allah madaukakin sarki ɗaya ne. Wannan shi ake kira da tauhidul wahidiyya, bi ma'ana ɗaya ne da ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya, wannan kenan. Sannan wahidun sai ke cewa ahadun, bi ma'ana tauhidul ahadiyya, bi ma'ana ɗaya ne basiti fi kibali tarkib kenan, ma'ana shi ɗaya ne ba shi da abokin tarayya, sannan basiti ne ba murakkab ba. Wannan shi yasa ba manta ba mun yi ishara zuwa ga abunda ayoyin Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun yi bayani a baya yadda muka ga waɗannan ayoyin sun ƙunshi dukkanin marahil na tauhidi, wadda bayani ya riga ya gabata. Don haka wannan wahid da ahad akan maganan wannan hakika ɗin ne na kashe-kashen tauhidi. Sai ke cewa laisa kamithlihi shay, da zaka kaddara cewa inda zaka kwatanta kamar Allah madaukakin sarki, to kamar sa ba shi da tamka, kamar Allah madaukakin sarki ba shi da tamka. To bare kuma Allah madaukakin sarki ta ina zai zama na cewa yana da tamka? Ba zai. Farazan da zaka kaddara kamar Allah madaukakin sarki, to zaka samu ba shi da tamka. To ta ina bare kuma shi Allah madaukakin sarki? Dan haka Allah madaukakin sarki laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu da ya zama na cewa tamkar Allah madaukakin sarki ne, kamar Allah madaukakin sarki ne.
Ba shi da tamka, ba shi da wanda yake kwatankwacinsa, shi kadai ne. Da haka wannan shine abun da wannan fakara yake nunawa. Qadimun, wannan sifa ce wacce take cikin sifofin Allah madaukakin sarki, wanda yayi bayanin wannan sifa din lam yazal, bi ma'ana ba a samu wani lokaci wanda babu shi ba, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba. Ma'ana ba a taɓa samun wani lokaci da za a ce wannan lokacin ba Allah ba, saboda me? Samuwa zati ne a gare shi, bal shine ma hakikanin samuwa. To kaga kuwa tunda ko haka ne, magana ya ƙare. Samuwa zati ne a gare shi, don haka ba wani lokacin da za a ce yanzu ba shi sannan sai aka same shi. Wanda mu ne halitta su ne aka samu lokacin da ba su sannan sai aka same su. Hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wannan halitta kenan. Amma mahalicci fa la, qadimun ne, ma'ana ba wani lokacin da aka taɓa yi wanda babu shi, wala yazal, kuma ba wani lokaci a nan gaba da za a samu wanda babu shi, la a farko wala a tsakiya wala a ƙarshe. Kowane lokaci samamme ne shi. Yake cewa huwal awwal wal akhir, shine na farko, kafin sa ba wani, shine na ƙarshe, bayan sa ba wani. Alimun hakimun, Allah madaukakin sarki masani ne, hakimi ne. Waɗannan dalilan da muke ambata wanda Sheikh Al-Muzaffar yake ambata, a nan gaba za mu zo mu ga dalilan da zai tabbatar mana da su. Ba wai ana ambatan su ba ne haka kawai ana siffanta Allah madaukakin sarki ba tare da dalili ba. La, akwai dalilai na hankali da suke tabbatarwa da Allah madaukakin sarki waɗannan sifofin da muke ambata din, wanda za mu zo bayan mun kammala bahsin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki. Bahsin da zai zo mana shine tabbatar da bayani akan sifofin Allah madaukakin sarki da kuma bayani akan haƙiƙanin dalilin da zai tabbatar da waɗannan sifofin, dalili na hankali ba dalili na shari'a ba. Wanda duk da akwai dalili na shari'a din, amma wannan mu'ayyid ne na wancan. Wannan kenan. Zai to sai ke cewa adilun, sannan kuma adali ne, wadda aƙida ne na makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wadda sun yi tarayya da su a waɗannan aƙida ɗin Mu'tazila, wadda suke ganin cewa Allah madaukakin sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa Allah madaukakin sarki ya zama na cewa zalunci ya gangaro daga gare shi ba, adali ne, magana ya ƙare. Sabanin wasu makarantu da suke ganin cewa ta iya yiwuwa Allah madaukakin sarki ya zalunci, saboda mene? Ba a tambayansa akan abin da yake aikatawa. In ya aikata abu ba wanda zai tambaye shi me yasa yayi, sai dai wasu ne halitta ne in suka yi abu za a tambaye su me yasa su. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah madaukakin sarki ba a tambayansa kan me yasa ya aikata abu kaza, amma shi zai tambaya me yasa aka aikata abu kaza. Haka kaga kenan su suke ganin cewa dogaro da waɗannan abubuwan da wasu abubuwan da suka dogara da shi marasa tabbas, waɗanda ba dalilai ba ne, wadda a muhallin su za mu yi bayani shine cewa Allah madaukakin sarki ya ga dama ya yi zalunci. Wadda mu kuma muna tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkan wani abun da ya shafi zalunci, saboda duk wani mummunan abu ba zai iya fito daga Allah madaukakin sarki ba. Wannan kenan. Sai yake cewa adilun hayyun, wanda tana cikin sifatu thubutiyya alhaqiqiyya. Qadirun, wannan shi ita ma tana cikin sifatu thubutiyya. Sai yake cewa ghaniyun sami'un, mawadaci ne, wanda yana daga cikin abubuwan mamaki kaga bawa yana siffanta Allah madaukakin sarki da gangan jiki, wanda duk lokacin da kace Allah madaukakin sarki yana da gangan jiki, yana da jiki, yana da hannu, yana da kafa, yana da fiska, yana da sauransu da sauransu, abin da kake cewa shine Allah mabukaci ne, ba mawadaci ba ne. Saboda mene? Duk wanda yake da hannu ai yana bukatan hannunsa. Kaga kenan yanzu bukatuwa, yana da bukatu kenan shi ma. Dan haka lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, wannan ayan kana ƙaryata ta ne wa iyadu billahi. Saboda mene? In ka ce yana da hannu, kaga ba mawadaci ba ne kenan. Kai ne Allah ya ce kai ne mabukaci, amma Allah mawadaci ne. Ka ce Allah yana da hannu, kaga Allah yana bukatan hannunsa, wa bitali Allah ma ya zama mabukaci zuwa ga hannunsa. Yana da gangan jiki, dole yana bukatan gangan jikinsa. Yana da kujera, dole yana bukatan kujeransa. Yana tafiya, dole yana bukatan kafafu. Yana gani da idanu, dole yana bukatan idanu. Dan haka ya zama mabukaci ba mawadaci ba. Wannan kuma ƙaryatawa ne kai tsaye ga ayan Allah madaukakin sarki da yake mana bayanin cewa shi mawadaci ne. Shi yasa mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam muna ganin cewa Allah madaukakin sarki mawadaci ne. Shi yasa ma basiti ne ba murakkab ba. Da haka ba shi da gaɓoɓi, ba shi da ɓangarori. Duk shi yasa zama za mu ga, mu ci gaba, za mu ga inda Sheikh yake bayyanawa hayyun qadirun ghaniyyun sami'un basir, wadda Imama alaihi salatu wassalam alaihi salam sun bayyana mana cewa Allah madaukakin sarki yana ji ne amma ba da kunne ba, kamar yadda Imam Sadiq salamullahi alaihi ya bayyana a wani daga cikin ruwayoyinsa cewa Allah madaukakin sarki yana ji amma ba da kunne ba, yana gani amma ba da ido ba. Bal gaba ɗayansa gani shine gani shine ji, haƙiƙanin gani shine gani, haƙiƙanin ji shine ji, haƙiƙanin rayuwa shine rayuwa, haƙiƙanin ilimi shine ilimi. Haka ba wai yana da wani ɓangare ba ne wadda mun yi bayani a baya, mafhumi na'am mafhuman wani abu, wasu abubuwa ne mabambanta, amma misdaqan abu guda ne. Ga sahatul muqaddasa wannan kenan. To sai ke cewa falaisa alimun qadirun hayyu sami'un basir, sai ke cewa wala yusafu bima tusafu bihi makhluqat, ba a siffanta shi da duk wani abun da ake siffanta abun halitta da shi. Inda sifa ce ta halitta da take banci halitta, ba a siffanta Allah madaukakin sarki da shi. Saboda mene? Shi bai yi kama da abun halitta ba ko ta wani ɓangare. Sai dai kamar yadda za mu gani, Allah madaukakin sarki a haƙiƙanin mutum, Allah madaukakin sarki ya ba shi wasu kamalat, wasu ɓangarori na kamala wadda sifofi ne da ana iya siffanta Allah madaukakin sarki da su. Wanda za mu ga cewa ana iya siffanta ɗan adam da cewa ya san abu kaza, mai ilimi ne. Amma Allah madaukakin sarki shi ma ana siffanta shi da siffan mai ilimi. Amma wannan sifan mai ilimi ta ɗan adam da wannan sifan mai ilimi ta Allah madaukakin sarki ɗaya ne? La, wannan muqayyad ne, muhaddad bi haddin. Allah kuma madaukakin sarki ilimin sa mutlaq ne. Da haka shi yasa ma in dai sifa ta keɓance halitta ne kadai, ba a siffanta Allah madaukakin sarki da shi. Kamar misali gangan jiki ya keɓance halitta ne. Saboda mene? Abun da yasa kuma ya zama haka shine duk sifan da ta keɓanci mumkin tana lizimta na ƙasa ga Allah maɗaukakin sarki, wa bitali Allah kuma munazzahun ne daga kulli, daga dukkan na ƙasa. Kaga kenan gini akan haka ka zo ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da cewa yana da jiki, wannan ainul jahal ne billahi ta'ala. Shi yasa za mu ga a nan yake cewa la yusafu bima tusafu bihi al-makhluqat, duk wani abun da ake siffanta abun halitta da shi ba a siffanta Allah madaukakin sarki da shi. A matsayin in ana siffanta abun halitta a matsayin sa na mumkin, to ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da wannan sifa din ba. Falaysa huwa bi jism wala sura, ba jiki ba ne, ba shi da shakali, ba shi da hay'a. Walaysa jawharan, ba shi da bangarori na zahiri na maddi, ba shi da bangarori na hankali. Ma'ana basiti ne shi, ba shi da ajza aqliya, ba shi da ajza madiyya. Sai yake cewa wala aradan walaysa lahu thiqlun aw khiffa, ba shi da nauyi, ba shi da sakwaikwai, ba shi da rashin nauyi. Saboda wannan duk ɗabi'a ne na gangan jiki. Za a ce wannan yana da nauyi, wannan ba shi da nauyi, da sauransu da sauransu. Wala haraka aw sukun, sannan ba shi da motsi, baya haraka. Ma'ana tunda kamar yadda za mu sani, za mu gani wannan littafin zai iya tashi daga nan ya koma nan, wannan haraka ne daga intikali daga wuri zuwa wuri, wannan sifa ne na gangan jiki, sifa ne na halitta. Amma Allah madaukakin sarki fa ba shi da bukatan wannan, saboda aslan ba wani wurin da ya buya masa, ba wani wurin da ya nisance shi, ba wani wurin da ya rabu da shi, bare ya zama da cewa Allah madaukakin sarki ya yi intikali daga wani wurin zuwa wani wurin. Kamar yadda wasu suke cewa bayanin hadisi mai ban dariya da suke nakaltowa ko da suke bayani akai, wadda yana cikin Isra'iliya tab'an. Ana hadisi ne wanda Yahudawa da Nasara, ko mu ce Yahudawa suka shigo da shi cikin addinin Musulunci, wadda shine maganan cewa Allah madaukakin sarki tsakiyar dare yana saukowa ko akan jaki ne, ya zo sama na ɗaya yana shela cewa akwai mai buƙata ya tashi ya roƙe shi ya biya masa. Wannan za mu ga sifa ce ta halitta, ba sifa ce ta mahalicci ba wannan. Saboda mene? Kaga yana bukatan jaki kenan, yana da jiki, yana bukatan jiki, mabukaci ne ba mawadaci ba ne, mabukaci kuma abun halitta ne, ba wai mahalicci ba. Shi Allah ghaniyun ne. Sai ke cewa falaysa huwa bijism wala sura walaysa jawharan wala arada walaysa lahu thiqlun aw khiffa wala harakatan aw sukun. Ba shi da waɗannan. Wannan kenan. Da haka za mu dakata nan insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu darasi na gaba mu karisa bayani, sannan sai mu karisa karantawa mu gani inda ya ci gaba da cewa wala makan wala zaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.